إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa Allah ne, manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah muke roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna, in mutuwa ta kai Allah ka kashe mu Ahlus sunna, qiyama Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, a cikin masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 23. Wata ranar da safe sallan asuba, khalifa na musulmai gaba ɗaya wanda ake wa suna Amirul Mu'minin Umar Ibn al-Khattab, bayan ya yi kuwa ga al'umma gaba ɗaya, domin yana daga cikin tabi'o'insu bayan Allah, su suna fara tashi suna gaya da mutane as-sala, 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 kamar yadda yanzu kai kace sa alam, wannan alamun ke tada kai sallan nan. To al'umman Madina, alamun al'umman Madina shine shugabannin Madina, kowanne daga cikinsu bayan Allah wanda ke fara tashi har yana bi daki daki, unguwa unguwa, ta'aga ta'aga, yana gaya wa mutane ku tashi, sallah ya kai, sallah ya kai, shugaban Madina ne. Zamanin Abubakar haka ake yi, zamanin Umar ma haka aka yi, hatta bayan Allah Ali ibn Abi Talib shi ma zamanin sa haka ake yi. Bayan Allah, bayan da Umar yayi wanga lamarin ya kare, sai ya shigo masallaci. Ana shiga masallaci shikenan, bayan Allah aka yi kiran sallah, ana gama kiran sallah, sallah asuba kenan, ana gama kiran sallah an tada ikama, ana gama tada ikama, shi kuma limami ne, irin limancin manzo Allah suke yi. Manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ni Annabi Muhammad ina sallah. Bai yiwuwa bayan an tada ikama su yi kabbara ba su bi sahu sun gyara sahu ba, ba a taɓa yi ba. Manzo Allah bai taɓa sallan da zai gama, za a gama tada ikama kamar yanzu da an gama shagaji sahu sahu, ba su aka nan sam. Manzo Allah zai tabi yana gyara, manzo Allah zai tabi yana gyara. Riwaya ya tabbatar Bilal na daga cikin wayanda suke gyara da manzo Allah sahunsa. Bilal ya bi ɗaya, biyu, uku, an ƙwace lokaci mai sawa ana gyara sahu. Domin manzo Allah ce sawu sufufakum fa inna taswiyata as-safi min iqamati as-salah, sawu sufufakum fa inna taswiyata as-safi min tamami as-salah. Sai sa ba su wasa da shi. Umar ya gyara sahu, yana gyara sahu, ya gyara sahu, zai juya bayan Allah. Barin ba ku wani picture ku gane. Masallacin yayi duhu sosai malam, ba haske ciki, ba irin namu ne akwai fitilu ba fa, a'a, yana iya gyara sahu ma bai san waɗanda ake gyara sahunsu ba. Ana gyara, bayan an gama sai Umar ya kabbara. Bayan da Umar ya kabbara ya fara karatu, yana karatu, yana karatu, yana karatu. Ashe Abu Lu'lu'atal Majusi, wani ba majusi bayan Allah, ya shigo cikin wannan duhun na yana labe.
Umar na karatun sallah, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Wani ruwa ya ce yana cikin Fatiha, wani ya ce ya gama ma yana cikin sura, sai ga Abu Lu'lu'a ya fito. Ya fito da Allah da wannan hanjarin shin nan ya saka mutum bin Umar. Yana saka masa, ya cike shi da shi, ya caka masa, ya caka masa. Malama suka ce to anat, yana caka masa, yana caka masa. Lokacin Umar na subhanallah, Umar na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka ji shurun bayan Allah, ana jin shurun. To ɗan gaba suka san abin da ya faru. Shikenan bayan Allah, she ya ta bi cikin sawu, yana bi cikin sawu, yana bi cikin sawu. Duk wanda ya sare shi sai ya caka masa, duk wanda ya sare shi sai ya caka masa. Abdurrahman ibn Auf ya ce wanga bawan Allah ga in an ƙyale shi zai illa. Sai ya ɗauki irin babbar rigan nan, domin akwai manyan riguna da suke wato bayan sun saka rigansu kamar a baya suke rufe kawunansu da shi. Sai ya ɗauki ya jefa masa. Da suka taushe shi ya ga alaman ya mutu, sai shi da kansa ya ɗauki wannan wukan ya caka ma kansa. Bayan Allah, Umar an ɗauke shi, an ji shiru ba sa abin da ke tafiya ba. Sabai na cikin masallaci suna subhanallah subhanallah, don ana bayan an cika sallan asuba. Sai aka kai Umar gida, an kai Umar gida, an gama sallah, gashi nan yana kwance bayan Allah ya suma, ana Umar shiru, Umar shiru, wa'in suna amirul mu'minin shiru. Bayan Allah jini na kwarara, ana ta kwada masa kira ya shiru. Sai wani bawan Allah ya ce wallahi innakum lam tafza'uhu bi shay'in mithla salah. Yace kun ga da ke kwancen ga, ai ba abin da za ku iya tashi, ba yanda za ku bai tashi fa. Sai suka tambaya lafiya bai tashi, suka ce ai ba abin da zai firgitar da shi tashi sai sallah. Sai suka ce to a gwada sallah. Shikenan sai suka ce Umar as-sala as-sala, yana jin sunan sallah sai ya farka yana ce as-salatu wallah, as-salatu wallah, as-sala as-sala. An soki Umar bayan Allah yana kwance, jini na kwarara jikinsa. An kira shi Umar ya ki tashi, Amirul Mu'minin ya ki tashi, yana jin sunan sallah bayan Allah sai Umar ya firgita ya tashi ya ce as-sala as-salatu wallah, ya ce na ransa da Allah sallah. Wato kaga suman sannan abin da ya firgitar da shi ya fito daga cikin suman shine jin sallah. Faqala, sai ya tambayi Abdullahi ibn Abbas ya ce a sallan nas, mutane sun yi sallah? Suka ce na'am Umar, mutane sun yi sallah. Sai Umar ya ce la hazza fil islam, la hazza fil islam liman taraka salah, la hazza fil islam liman taraka salah. Na ransa da Allah duk wanda ya bar sallah to bai da rabo a cikin addinin musulunci. Bi ma'ana duk wanda ya bar sallah ba musulmi ba ne. Daga nan bayan Allah sai Umar ya ce a kawo masa ruwa, aka kawo ma Umar ruwa. Bayan Allah za ka yi mamaki fa, jinin na kwarara Umar ya yi alwala, jinin na kwarara ya fama aka jingine sa, jinin na kwarara ya ci gaba da sallah. Sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan Allah ba da lafiya ba, hatta lokacin da zai mutu bayan Allah sallah ya firgitar da shi, domin sun ji manzo Allah na gaya musu lokacin da manzo Allah zai koma lahira, manzo Allah na as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi as-sala, an sanya kwanciyar hankalina, an sanya jin daɗi na, an sanya sukuni na fi as-sala, a cikin sallah. Yanzu haka halinmu yake bayan Allah, haka halinmu yake bayan Allah. Kai lamarin kama bai kai irin na Umar ba, amma baka sallah ya kai bawon Allah. Wani irin hali ka shiga ciki bayan Allah? Akwai hanzari da ya kai irin hanzarin Umar, akwai hanzari da ya irin hanzarin Umar. Amma Umar daga nan ne ya mike yana ce musu as-sala as-salatu wallah. Sannan bai da lafiya fa yana kwance ya ce masahabai la hazza fil islam, la hazza fil islam liman taraka as-sala. Wallahi duk wanda ya bar sallah, duk wanda baya sallah, duk wanda ke wasanni da sallah, duk wanda yayi mubalati da sallah, duk wanda ya sakainan kashi da sallah, bai da rabo a cikin musulunci, bai da rabo a cikin musulunci. Labarin sahabbai kenan. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Ya ku bayan Allah, labarin mutanen ƙwarai kenan game da sallah. Ana ba ku wanga labarin ne ba don komi ba, don ku yi tunani ku komo cikin hankulan ku bawan Allah. Sunanka musulmi, ga kanan samari, ga kanan dattijo, ga kinan yar budurwa, ga kinan wani bauya Allah matan aure, baki sallah. Kai bayan Allah, na maza ma na da kyau, na maza ma na da sauƙi kaɗan. Akwai wa'ansu matan ba su sallah. Akwai budurwa ta balaga, ta balaga, ta yi shekara kusan 18 lafiya, wai she ta yi aure sannan ta yi sallah. Ba ta sallah.
Akwai wa'ansu ma suna nan ai auren, an daura auren, amma ba su nan ba sa sallah. To wannan ne bayan Allah nan ga ake ba ku labarin mutanen ƙwarai yanda suka riƙa sallah. Uthman ibn Affan, Uthman ibn Affan wanda manzo Allah ya tarbiyatar da su kenan. Kaji yanda suka riki sallah, yanda ta'allukin zuciyarsu yake da alaka da lamarin sallah, domin sallah na da ban tsoro. Shi yasa sahabbai ba abin da ke firgitar da sahabbai kamar sallah, domin yana da ban tsoro. Wallahi in sallah bai firgitar da kai, in sallah bai firgitar da kai, in sallah bai firgitar da kai, kana da alaman munafunci a cikin zuciyanka. In sallah bayan Allah baka da kwadayin sallah cikin zuciyanka, to bawan Allah akwai alaman munafunci. Domin ranar tashin alkiyama abin da yasa sallah ke firgitar da sahabbai, domin akwai waɗanda za a gansu cikin wani wuta suna konewa, sai a tambaye su, ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين حتى أتانا اليقين. ما سلككم في سقر, أي ما يشقدكو أتكين سقر. Domin maluma sun ce asal huwa idkhalu shay'in bi su'uba. In an abin da Allah ya amfani da asalk nan, ma salakakum fi sakar, domin amfani da wannan kalmar nan an shigar da mutum ne bi unfin wa kasrin, da ƙarfi ala ragmi anfi, ba yana so ba ne, aka sha, ya sha duka, ya sha karen duka, aka wulaƙanta shi, sannan aka sa shi wutan jahannama. Shi yasa za ga wayansu suna konewa, wani sunan shi Muhammadu, wani sunan shi Yakubu, wani sunan shi kaza, amma cikin wuta. Sai wanda suke cikin gidan aljanna su tambaye su, wani suka ce mala'iku za su tambaye su, ma salakakum fi saqar, ya aka yi mu da ku duniya muna kiran kanmu musulmai, kuma ga kunan cikin sakar. Sai su ce eh, ga dalilin, lam naku minal musallin, da muke duniya ba mu kasance cikin masu sallah ba, ba mu sallah. A'a, ba mu da kai muna gama masallaci. Yace ai iya sallan kenan, wanda kuke gani na masallacin na iya sallan kenan. Malam wani, ai muna kyautata maka zato. Yace ban yi sam. Malam wani, to ya aka ai mu da kai muke tare, ya aka da kai? Yace ai da naje America na bari, da naje German na bari, ina tare da ku cikin jama'a nake yi. Lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu sallah ba, ba mu sallah. Ma salakakum fi saqar, me ya saka ku a cikin sakar? Qalu lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu sallah ba, aikin da muka sa gaba ya shagalatar da mu, ba mu sallah. Har ya zo wa lam naku nut'imul miskin, sannan ya ce ba mu sallah, ba mu ciyar da matalauta, wurin taimako ba mu yi, ba mu sallah, ba mu taimako, sai dai abu guda muke yi, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, muna kusawa, muna segumi tare da masu segumi. Bi ma'ana mu ba mu aiki, aikin alheri ba mu yi, in ana yi shan mu ta ƙananan magana muna kusawa. Yace haka muka saurayi hatta atana al-yaqin, kan mu buɗe ido mala'ikan mutuwa na sai kanmu.
Allahu Akbar.
Shi yasa Umar da aka ce mai as-sala, shi ya farka ya ce as-salatu wallah, na ransa da Allah sallah. Har ya ce la azza fil islam, wallahi wanda bai sallah bai da rabo ko kwatankwacin zarra a cikin musulunci. Shi yasa Nana Aisha na ba da labari cikin hadisin da ta rawaito wurin mijinta, ta ce manzo Allah ya gaya mini in mun saya gaban Allah, farkon abin da Allah zai tambaye bawansa ya masa isabi shine sallah. Uthman ibn Affan, Uthman ibn Affan, don ina son yi tarakkuzi sosai kan alakan dan adam da sallah. Uthman ibn Affan wanda yake sihiru Rasulillah, Uthman ibn Affan sihiru Rasulillah. Sa'annan kuma yana daga cikin takin Uthman alladhi ishtara aljannata bimalihi, ya ɗauki kuɗin sa ya sai gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Eh, manzo Allah ce man yashtari bi'ra ruma falahu aljanna. Bi'ru ruma, rijiya na ruma, wa dai sai wannan rijiyan ya ba musulmai fi sabilillah, Allah ya ba shi gidan aljanna. Uthman ya je biya, ya ce manzo Allah na bayar fi sabilillah. Kai bayan Allah, Akwai mutane yanzu yanzu nan zan shigo shaga wani bawan Allah ya kira ni ya ce malam ina roƙonka don Allah a gaya ma duk wanda suke neman ruwan sha, inda ba ruwan sha akwai matsala, wanda suna kauyuka ba su da ruwan sha, don Allah malam a gaya musu ni na musu rijiya in ba su ruwan sha.
Allahu Akbar.
Ka sa abin da ya burge ni, ya ce malam duba ni ina son yi rijiyan, malam ina son Darul Hadis ku yi rijiyan ku ba su ruwan shan, ka ku bar su gane wanda ya ba da kuɗi aka yi wannan rijiyan nan. Ban neman komi, tsakanina da Allah nake nema.
Allahu Akbar.
Fa'abudillaha mukhlisan lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis. Yace haka nake so. Sai sabai Allah muna rukunku, ba mun ce kai da kake da shi kana nema nan gidanka akwai pompi ba, a wanda suke kauyuka kauyukan nan wannan lamarin kenan muke so a zo a yi bayani, ya so mu san yadda za mu yi mu yi wannan rijiyar nan, mu yi lissafi wa'ansu mu yi wa'ansu rijiyar mun ji jiki, to kan haka wanga za mu yi lissafi ne mai kyau, ya so a yi rijiyar a kare lafiya insha Allah. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Sannan ya ce wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Uthman ibn Affan bayan Allah ishtara aljannata bimalihi su'iru rasulillah. Akwai ranan da masu segumi ‘yan tawaye a thuwar suka kewaye Uthman za su kashe shi. Eh, za su kashe shi. Har an yanzu ya kai bayan Allah sun ana shifta ya shiga masallaci, suka kewaye shi malam, suka shigo ‘yan tawaye. Ubangiji Allah wa'annan mutanen da suka kashe Uthman bin Affan Allah ya tsine musu.
Amin.
Ubangiji Allah ya tsine wannan mutanen. Sun kewaye Uthman suka shigo suna faman su kashe shi.
Amin.
She matan ta duba ta ce ku kuna da ban dariya, wallahi in taqtuluhu aw tatrukuhu fa innahu kana yuhyi al-layla kullahu fi rak'a yajma'u fiha al-Qur'an. In taqtuluhu aw tatrukuhu fa innahu kana yuhyi al-layla kullahu fi rak'atin yajma'u fiha al-Qur'an. Tace ku kashe shi ko ku bar shi, ni ba ruwana, wallahi in ya mutu yau ni ba abin da ya min zafi sam. Suka ce lafiya, ta ce Uthman bin Affan in ya mutu yau abin da ke burge ni da shi ne kana yuhyi al-layla kullahu, rayuwarsa gaba ɗaya da na sani yuhyi al-layl yana rayar da dare gaba ɗaya fi rak'atin wahida, a cikin raka'a guda.
Allahu Akbar.
Raka'a guda in ya tashi, misali in ya tashi kamar wurin ƙarfe 12, in yayi kabbara Allahu akbar, in yayi kabbaran ga bai zuwa ruku'u she dab da sallar asuba.
Allahu Akbar.
Rak'atin wahida. Kamar suna tambayanta lafiya, tace yajma'u fiha alquran. In yayi Allahu akbar she fara bakara, bai zuwa ruku'u she ya kai nasi.
Allahu Akbar.
Bakara, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, An'am, Anfal, Tauba, Yunus, Hud, Yusuf, Ra'ad, Ibrahim, har ya sauko Kahf, har a sauko Ankabut, har ya sauko Yasin, Ahqaf, Rahman, Suratul Jum'a, Tabaraka, Naba, sabbi isma rabbikal a'la, sai ya kai qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Sannan je ruku.
Allahu Akbar.
Yuhyi al-layla kullahu fi rak'atin wahida, wutiri, yajma'u fiha al-Qur'an. Aikin da yake yi kenan. Kan haka shi Ubangiji Allah ya aika Jibril ya je giya da manzon Allah. Kaga Uthman bin Affan, kaga Uthman bin Affan, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. التي أمن هو قانت آناء الليل. Shin wanda yake qanitun ana al-layl, mai sayuwan dare yana tawalu'i ga Allah, qanitun ana al-layl yana ibada zuwa ga Allah, qanitun ana al-layl yana yi ma Allah da'a, sannan yana yi ma manzo Allah da'a. Allah ya ce sajidan yana mai sujada, wa qa'iman yana mai tsayuwa wurin sallah kenan. Sai Allah ya ce yahdharu al-akhirata, yana tsoron lahira, bi ma'ana yana tsoron ubangijinsa cikin azabar lahira. Wa yarju Yana fatan kuma in an je kiyama Allah ya bashi gidan. Sai Allah ya ce kaga wannan shi da mushriki su yi ɗaya. Duba ka ji yanda Allah ya ba Uthman, ya ce wanga bawan Allah Uthman bin Affan wanda ke sai wani dare ya raya dare gaba ɗaya, ana allai sa'atul layl, bai kwana sam, karatu ne ya kama karatu kenan. Cikin wannan abu ga siffofinsa guda biyu, saboda siffofin ga Allah ke yaba shi, yahzarul akhirah, yana tsoron lahira, bi ma'ana yana tsoron Allah kada Allah ya kama shi da azaba, wa yarju rahmata rabbi, yana fatan Rahman ubangijinsa. Sai Allah ce irin wanga bawa mutumin kirki yayi daidai da mushriki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo wurin wani bawan Allah daga cikin sahabbai yana magajen mutuwa. Shi manzo Allah ce kaifa tajiduka, ya kake jin kanka zaka mutu, ya kake ji? Yace wallahi akhafu wa arju, inda nake ga ba abin da nake tsoro kai Allah, sannan ba abin da nake nema kai gidan aljanna. Manzo Allah ce to barin gaya maka, kaga siffofi guda biyun ga bai yiwa mutum zai mutu yana cikin zuciyar dan adam face Allah ya nisantar da shi game da barin wuta ya sa shi gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Bayan Allah, amma ka ji mamaki fa, wai wani ana cewa musulmi dan siyasa ya tara samari da 'yan sunna ciki, har yana cewa kamar wani na sallah ma ba ruwan shi da aljanna. Ai girman kai kenan. Muna sallan ga duka muna fata Ubangiji Allah ya fi mu ne samu aljanna kenan. Amma ahli sunna kuna bi ga ayan Qur'ani na tabbatar da abu, wani shaki ya saya wai dan siyasa yana magana har ma ana gani malam kai ƙoƙari. To bari ga muku, wallahi in ba ku sa hankali ba, ku kuna kiran kanku sunna da irin sufayen ga saboda siyasa ku je ku yi fawuntuma gaban media, she kun yi takhasumu ahlin nar, she kun ci uban wuta, kun ci uban juna cikin wutan jahannama. Wallahi don da Allah ke bin Uthman, qanitun ana al-layl sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih, wa yarju rahmata rabbih. Yana rayar da sa'o'in dare gaba ɗaya, sajidan wa qa'ima, sajidan wa qa'ima, yahdharu al-akhirah, yana tsoron wuta, wa yarju rahmata rabbi, yana neman gidan aljanna. Zaman mun ga abin da ya zaunar da mu nan, kada mu je kiyama in ba mu yi wanga zaman ba mu shiga wuta. Shi yasa muke nan muna fata kan mu tashi an rubuta sunan mu duka cikin yan gidan aljanna. She kai kace kamar wai ni ina yi ba ruwana da aljanna, kaji mai girman kai. To wuta Allah zai saka, wuta Allah zai saka. Uthman ibn Affan kan haka ne wannan kaga matansa ta mai shaida. Sannan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya aiko da aya yana ja da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lamarin Uthman ibn Affan, ta'allukin sahabbai da sallah. Abdullahi ibn Abbas ana nan shi rashin lafiya, ba lafiya, jiki ya motsa, aka je aka duba, aka duba, aka duba, aka gani, sai likita ya ce mai Abdullahi ibn Abbas, alaman idon ka nan zaka rasa shi, ka rasa ido, amma za mu maka jinya, mun baka magunguna a sa mu yi irin namu operation wannan zamanin, ya so da sharati sallan da za ka yi duka baki ɗaya, ka yi sallah akan bayanka, bi ma'ana a kwance za ka yi sallah, kuma kana gida kaka je ko ina, mun maka jinya ka saurauri guda. Shi ce a'a, in dai yanzu baya zai sallah ban samu yi sujada kenan, sannan na rasa sallan jama'a. Ya ce to bayan Allah ga ido ga sallan jama'a, wallahi na zabi sallan jama'a kan rashin ido.
Allahu Akbar.
Ga makanci nan, in dai bai sallan jama'a ba na samu ido, in na yi sallan, in na yi zauna gida na bi ka'idan dokta ido na same shi, amma na rasa ladan sallan jama'a. Ya ce to da wannan gawan ga gawan, ya ce wallahi in dai Allah zan bin rasa ido na, to ido tafi na sallame ki.
Allahu Akbar.
Ranar da ya makance, ya gama makanta, idon ya makance, shi ana tambayan shi da ya idon ya makance, in yana bayanai sai ka ce ana masa wahayi. Shi yasa bai na tambayan shi da almajirai suka ce Abdullahi bin Abbas mun ga ilimin ya karu. Ya ce eh, Ubangiji Allah ya ƙwace idona ya kara min ilimi cikin zuciya.
Allahu Akbar.
Ta'alluqu sahaba bis sala, ya alakanka da sallah yake, ya alakanka da sallah yake. Ba ruwan mu sam ya kuma Allah, ba mu damu da lamarin sallah ba sam. Akwai bawan Allah da ake kiransa Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud nafila, azumin nafila bai, yana da wuya kaga zai wani azumin nafila yayi. Shi aka ce Abdullahi bin Mas'ud lafiya, shi ya ce wallahi kun ga nafila, azumin nafilan nan in na yi yana kara min rauni ne, shi bari yi taushi sosai, in na yi taushi ko sallah ban iya yi.
Ni kuma na fi son ta sallah cikin dare, shi yasa na sallami azumin nafila yi sallan dare.
Allahu Akbar.
Sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Ya ku bayin Allah, sabon manzo Allah kenan, sun kasance wurin kiyaye sallah, ga ta'allukin zuciya ga sallah, ga kiyaye sallah. Akwai wani bawan Allah da ake kiransa Imamu Tabi'in Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib Imamu Tabi'in, tabi'ai gaba dai shugaban su kenan, yarin jayi kowa, falalansa ya fi na kowa baki ɗaya. Rana dai yana kwance zai rasu, ga alamar mutuwa, magajen mutuwa ya zo. She ƴaƴan mata da matan gidan suka kewaye shi, suna ta kuka, suna ta kuka. She ce wallahi ka kuyi kuka. Yace me yasa kuke kuka? Ahsinu dhanna billah, ahsinu dhanna billahi fa wallahi ma fatatni takbiratul ihrami fi hadha almasjid منذ 40 sana.
Allahu Akbar.
Yace ahsinu dhanna billah, ku kyautata zato ga Allah, ko kuma uhsinu dhann billah, ni ina kyautata zato ga Allah, ko ku kyautata, ni ma uhsinu dhanna billah, wallahi ina kyautata zato da Allah. Ma'anansa ne Allah ya sa ni aiki na yi, zan mutunga ina kyautata zato da abin da zai bani. Kamar zaka shiga wurin mutum shi ana tambayan ka, malam ya kake gani? Kace malam wallahi ina kyautata zato na shiga akwai alheri, buƙata ya lafiya ce, an bani assurance. Mun gane ko? To shine yake cewa za fi da raina zan je lahira, wallahi ina kyautata zato Allah ya bani alheri. Shi yasa manzo Allah ya gaya muna, ya ce dukkanin mu baki ɗaya mu ringa kyautata zato da Allah. In kana aikin alheri ka kyautata zato da Allah, in kana laifi ma ka kyautata zato, in ka roki gafara ya yafe maka cikin kowane hali. Suka ce lafiya baba? Yace fa wallahi na ransa da Allah, ma fatatni takbiratul ihram, takbiratul ihram, Allahu akbar, Allahu akbar, na shigan sallah. Yace cikin masallacin manzon Allah ga takbiratul ihram shekara 40 bai taba wuce ni ba. Kan liman yayi Allahu akbar, na riga na shigo ma ina tsaye, na zo yi na filfili ina jira.
Allahu Akbar.
Ma fatatni takbiratul ihram, takbiratul ihram bai taba wuce ni ba, takbiratul ihram bai taba wuce ni ba. Shi yasa iyayenmu Allah ya saka muku da alkhairi, dattawan mu Allah ya saka muku da alkhairi. Wanga siffofin kana ganin shi cikin dattawa mafi yawa. Kaga kuna zaune ana iya sauran minti 10 ko sauran minti 20 sai kaga dattijo ya tashi ya zagaya lafiya, sai ga dai haka za shi alwala shi ko mai zo yana zaune cikin masallaci. Ma fatatni takbiratul ihram منذ 40 sana.
Allahu Akbar.
Shi yasa muna fata irin abin da Allah ya ba wa ƴan sahabbai, Allah ya ba dattawan mu. Sannan samari kuma ku kyauta, ku gyara lamarin baki ɗaya, domin samari ba abin da yake renawa in Allah ya masa ni'ima kamar ibada. Wallahi da Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi masayi, Allah ya bashi arziki, abin da zai fara renawa shine ibada. Wurin da ake ibada shi yana ja baya, yana jan baya, yana komawa zuwa ga lamarin duniya. Lokacin da kake jan baya kana koma zuwa ga lamarin duniyan nan, inda kake zuwa nan mutuwa na sai wurin. Kai kuma ka bar abin da in mutuwan ya kama ka zaka tsira, ka bar shi, ka bar lamarin ibada, ba ruwanka, ka je ka kama duniyanci. Wallahi akwai wanda ya zo ka tafiyan siyasan ga yafi mai muhimmanci da lamarin sallah. An shiga cikin siyasan ga akwai wanda zaka suke rasa sallah, suna rasa salloli, suna rasa salloli saboda shagulgulan kamfe, saboda shagulgulan kamfe. Kaji Umar Ibn al-Khattab an soke shi fa, ba shagalin kamfe ba fa, an soke shi fa, amma yana cewa as-salatu wallah, as-salatu wallah, la hazza fil Islami liman taraka as-salah, la hazza fil islam liman taraka as-salah. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Wayannan sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma abin da ke da ban mamaki bayan Allah, kun ga wayanda sahabbai kenan fa, ga wayanda sahabbai kuma suka reni su, sahabbai manzo Allah ya tarbiyyantar da su. Sannan wanda muke bayanin sun ga su Sa'id ibn al-Musayyib, su ne wayanda yake sahabbai suka rene su. Daga cikin su Sulaiman ibn Mihran al-A'mash, al-alam al-alim al-muhaddis Sulaiman ibn Mihran al-A'mash. Wanda su ne maluma na gaskiya, maluman hadisi, ba wanda ke cewa ni malami ne, karya ne. Wanga duka lokaci in ka je ka bincika zamani su fa, suna tawadu'i, suna cewa su ba kowa ba ne.
Allahu Akbar.
Amma mutane suka ce ku kowa ne, Allah ya nuna ku ku ne. Babban malami fa, babban malami Ya cika da ilimi. Domin abin sa ce babban malami zai ba ku mamaki, akwai su cikin malumman da kuma almajiran da mu da muke kiran kanmu almajiran, kaga mutum zai siya ya maka karatun sallah mai kyau, ya baka karatu mai kyau, duba sallan shi kai dariya. Wallahi duba sallan wani malami, kaga malami ya karantar da kai sallah ma bai iya sallah ba, bi ma'ana ba ruwan shi da sallan sam, kaga zai kabbara yana haka malam, kana kallon shi kuma kana mamaki, ba malam ke gaba ba, kai ka tambaye shi. Shi yasa da an buɗe jahannama gobe kiyama, gobe kiyama in an buɗe jahannama, farkon wanda za a launch jahannama da su su ne maluma. Abu Hurairah kan yayi wanga hadisin da shan da su masa uku. Ya faɗi, aka ce Abu Hurairah ga muna ma, ya ce na je tashi ya zauna. Shai faɗi. Ya suma, aka tada shi. Abu Hurairah hadisi ya ce to na nike zai fara awwalu, zai bayanin waɗanda za a launch jahannama da su, shai kuma faɗi. Ya kuma taso ya faɗi. Sai ce wallahi manzo Allah ya ga mai an zo da malami, cikakken malami wanda ana ganin sa malami ne, ya ba da karatu dare da rana, lailan wa nahara, ga hutuban juma'a, ga tafsiri, ga wa'azi, abubuwa daban-daban daban-daban, malam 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 malam, sha kawo shi a tara mu duka baki ɗaya. Sallah ce malam, to na labari. Sai ya ce Allah da nike duniya dai malantaka na yi, ba ma na boka ba fa, malantaka irin na ba da karatu. Shi yasa Allah aikinka na yi hannu kaina. Allah ce karya kake yi, ka je ka nemi ilimin ne don a ce maka malami. Da ka nemi ilimi aka ce maka malami, shi ka zo ka nuna gwanintanka kuma da malantaka. Ka nemi ilimin don ka sere ma wani, ka nemi don ka ture wani, don ka tuke wani. Shi yasa kai ilimin kan nan lamarin duniya ne, ka buge wanda zaka buge, sa'an nan kuma ka nemi suna, ka samu yabo. Na bar an yabe ka tun duniya, ana ta yabonka, ana ta yabonka, ana ta yabonka, yau za maka yabon las. Insha Allah ya tara mutane ce ku yabe shi gashi nan. Bayan an gama yabonsa sai Allah ya ce to a buɗe jahannama, a bashi ma, a doke shi a ba Maliku, Maliku ya jefa shi wutan jahannama. Eh, malami malami masu wa'azi. Abu Hurairah shi yasa ya faɗi. Sanan na biyu da mai ciyarwa, mai kuɗi an bashi kuɗi fi sabilillah, ya bayar, ya bayar, ya bayar, lafiya yana bayarwa, yana bayarwa, shi zo gaban Allah. Allah ce ya kai, ya ce Allah na bayarwa kuɗin da ka bani. Sai Allah ce kar ya kake yi, ka bayar ne don a yabe ka, kuma an yabe ka, ka bayar don ka nakhudu ma'al kha'idin, ka bayar don ranar magana kai magana. Akwai wanda haka nan. Shi yasa Allah ce alladhina yunfiquna amwalahum ko thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. To wannan kenan za a wuce da su a saka su wutan jahannama. Ubangiji Allah ya kare mu baki ɗaya. Wannan Sulaiman ibn Mihran yana ba da labari ya ce wallahi lam tafutni takbiratul ihram منذ 40 sana. Takbiratul ihram bai ta wuce shi ba ko har shekara 40. Allahu akbar, kan liman yayi kabbara yana baya. To kai ya kake da sallah, ya alakan kai ke, ya lamarin kai ke, kai ba ruwanka ma sam. Ga Thabit ibn Amir ibn Abdullah ibn Zubayr, wato tattaba kunni ne na Abdullah ibn Zubayr, jikan jikan sahabi Thabit. Yana addu'a kullum shi ce Allahumma ya wa Allah inni as'aluka al-maitata al-hasana, Allah ina roƙonka ka sa in yi al-maitata al-hasana. Shi suka ce to menene al-maitata al-hasana kullum? Shi ya ce al-maitatu al-hasana shine an yatawaffani Allah wa ana sajidun.
Allahu Akbar.
An yatawaffani Allah wa ana sajidu, ina son Allah ya fidda raina ina cikin sujada. Suka ce abin da kake so? Yace abin da nake so kenan. Suna son sallah har ya ce Allah ina son sallah ƙwarai, in zaka karɓi raina ina roƙonka ka bari duk da ina cikin sujada ka karɓi raina. Akwai wanda yanzu suna wannan addu'a amma ba shi cikin zuciyar shi. Muna iya mutuwan shahada kuma an maka addu'a mutuwan shahada ka yi fushi, baka so. Shikenan rana dai bai da lafiya yana kwance, ana kiran sallah, sallan maghrib, ana kiran sallah, ana kiran sallah, nan da nan sai ya kira yan gida ya ce ku doke ni ku kai ni masallaci. Suka ce azaraka Allah anta marid, yi hankuri Allah ya baka uzuri, kai baka da lafiya. Yace ina asma'u hayya ala salah wa hayya ala al falah thumma aq'udu. Ina jin Allah na cewa hayya ala salah, ko mai kiran sallah na cewa hayya ala salah hayya ala falah, ina zaune ku kai. Sai aka doke shi kata kata. Kuma an saba wannan sabon manzo Allah ko ba su da lafiya In akwai samari gida, sai ce don Allah ku doke ni kata-kata ku kai ni masallaci. Lafiya, sai ce ban da lafiya amma ku kai ni masallaci. Ya ce in ma na cika ne, ya kuke gani da gida da masallaci? Sai ce a gaskiya ne masallaci, masallaci. Amma ma ya muka bari, wallahi ban da lafiya ne, wani zazzaɓi ne. Kuma zazzaɓin nan kullum yana zuwa kasuwa da shi. Kullum yana zuwa kasuwa da shi. Kullum yana zuwa kasuwa da zazzaɓin nan. Suka ce a kai ka, ya ce ku kai ni. Ihmiluni, ihmiluni ila almasjid, fa'amaluhu ala aktafihim. Aka ɗauke shi kan wayannan kafadan, aka kai shi masallaci. Ana kai shi malam, aka yi sallan, ana gama sallan, ana cikin raka'a na biyu, cikin raka'a na biyu, sujjada kuma na biyu na ƙarshe, ya je wannan sujjadan bai taso ba.
Allahu Akbar.
Eh. Sahabbai da tabi'ai suna da gaskiya wurin roƙon Allah. Akwai wanda manzo Allah ya ce na baka, na baka, ya ce a'a, ni ba abin da ya kawo ni ba kenan. Manzo Allah ya ce ganima ne Allah ya ce a baka, ya ce eh, amma ni ba abin da ya kawo ni ba kenan. She manzo Allah ya ce to me ya kawo ka? Ya ce na zo ne in yaki, in sara, in suka, a sare ni, a soke ni, a jefo mashi ya shiga daga nan, ya bullo daga nan, in fari je aljanna. Abin da ya kawo ni kenan. Abin da ka tara na duniya kana rabawa ni ban so. Manzo Allah ya ce masahabai in gaskiya yayi ya ga gaskiyan. Shikenan malam, an gama yaki. Manzo Allah ce ku nemo min wanda ya zo kalmar shahada kuma yayi wannan maganganu. Sai aka nemo shi. Da aka nemo shi, manzo Allah ce in kun gan shi ku ƙyale shi, she na zo. Da aka kawo shi, aka kawo manzo Allah, aka kira manzo Allah, manzo Allah ya zo daidai inda ya doki hannunsa ya nuna wurin mashin ya shiga fito bayansa.
Allahu Akbar.
Sahabbai kenan. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Bai Allah, wayannan sahabbai kenan sun ɗauki karatu ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah na ce musu wa ju'ilat qurratu aini fi salah, ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya jin daɗi na da samun nasuwa na fi salah, a cikin sallah. Ban samun nasuwa, ban samun jin daɗi sai na shiga a cikin sallah. Sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan ta'allukinsu da sallah, bayan kiyaye wasu da sallah, in suna cikin sallan abin kallo ne, kuma ba don a yi kallo ba.
Sallallahu
In sabai na sallah kai mamaki bayan Allah. Kai kanka akwai ranar da Sa'ad bin Abi Waqqas wa'ansu munafikan Kufa suka tumance su, suka ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Da Umar ya kira shi, Umar ya ce ga abin da suke faɗi game da kai. Ya ce na ransa da Allah Umar, ba sallan da nake musu, ba sallan da ni nake musu she salatu rasulillah, sallan manzo Allah nake musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce asuba ga yanda nake yi, azafar ga yanda nake yi, la'asar ga yanda nake yi. Ya ce she Umar ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas, na maka shaida ka iya sallan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In sabai na sallah kai mamaki nasuwa. Duba gaji kan manzo Allah Zainul Abidin, wanga jini ne, jini ne. In an ce jini ne, jinin da ke kwarara cikin jikinsa jinin manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana sallah, yana sallah malam, shikenan kana jin faka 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 faka, filan masallaci guda ya kare. Ana a guduwo jama'a a jajiki, malam yayi sallah ya kare. Da ya juya malam she ga bayansa ko ina yayi kura. She ce ma hazihi al-gabara, wanga kuran fa. Suka ce Imam baka ji ba da kake sallan nan fa fila ya fari, baka ji ba? Yace na shagala da Allah, ya fila kuma zai jawo hankali na.
Allahu Akbar.
Na shagala da Allah, ya fila zai jawo hankali. Sai ce wannan dalilin wani suka ce dalilin wanga kuran Zainul Abidin, jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Zainul Abidin. Duba in ka zo wurin sallah sai ka rasa ya suke, in ka zo wurin ibada ka rasa ya suke, in ka zo wurin ilimi ka rasa ya suke.
Zainul Abidin yayi shekara sama da 20 yana ba da fi sabilillahi, ba wanda ya sani. Ran da ya mutu aka sani. Ranan da ya mutu aka sani. She dare yayi 12, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, zai bi gidan Madina gidaje daidai 100, gidaje daidai 100 da dare yana jefa musu. Ya daure kuɗi cikin wato shi jakkan kuɗin na yan danna, zai ta jefawa, yana jefawa, kuma dai sa buhu babban bayan sa haka zai rataya, yana jefawa ya jefa. Da gari ya waye malam, in sun buɗe ana azawa sai a yi tunanin ko kuɗin wani ne ya bace, shi su ga an zana ciki wanga sadaka ne aka baku. Haka yake yi kullum, kowane dare abin da yake yi kenan, kowane dare abin da jikan manzo Allah yake yi kenan. Malam, ran da ya mutu an rasa wanda ke wannan aiki. Ran da ya mutu za a je a bisa shi, za a masa wanka, shi aka ga alaman aza kaya ta wannan kafadar, suka ce Zainul Abidin ke wanga aikin nan. Matarsa ta ce aikin da yake yi kenan cikin kowane dare. Kai da ka bayar, to wallahi malam ban ji an kira suna na ba, kuɗin na ba kira, ban ji ba, ban ji ba. Wa wurin wa kake son kaji? Wanda ya ba, wanda ka ba da saboda shi, layyana Allah, layyana Allah, dima'uha ko lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu. Da ka cire ka bayar, wanda ke sama ya zana, wa kake so ya gani kuma?
Allahu Akbar.
Wanda ya fi kowa, mai aljanna mai wuta ya zana, Kasimu, Muhammadu, Ustaz Abdulatif yayi, wa kuma kake so bayan Allah? Wato bayan Allah kana son mu ko mu gani ko? Insha Allah ce in dai kana son ni da wani mu gani, to na bar kai da mishi, ni Allah na fita ciki. Zainul Abidin, jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iqta'uha fi salah fa inni la ara fi salati illa Allah. Yace ku yanka kafan cikin sallah, ku yanka kafan cikin sallah. In na shiga sallah ban ganin kowa shi Allah. Wace nan? Baban Thabit ibn Amr ibn Abdullah ibn Zubair kenan, Urwatu ibn Zubair. Kafansa malam, kansa ya ci kafan, kansa yana tafiya, kurjin yana cin kafan yana tafiya. Sai likita ya ce a yanka kafan, sai ya ce a yanka. Suka ce ai ba iya yanka kafan ka, shi an baka magani. Sai ya ce wani irin magani? Suka ce muka baka magani shai doki hankali, bi ma'ana mukhaddirat kenan. Me akwai ƙwaya, ba giya ba ne ƙwaya, amma ya doki hankali. Yace ni in sha ƙwaya, ni Urwan sha ƙwaya, ai bai yi. Kai kullun kana sha, kullun kuna shan ƙwaya, ana zuba ƙwaya a sha, wani ya gama cikin atayi ya sha, ya tai da ido kaman gafiya ya rasa hanya. Yace ai bai. Sai suka ce to mu baka giya, giya na ɗaukan hankalin mutum, bai sanin abin da ake ciki. Sai ya ce duba ku, ni na yi rayuwa gaba ɗaya, na ki shan giya, na ki sabon Allah da shan giya. Ranan da zan rasa gaba cikin jikina, ranan zan sha giya. Ya ce shi suka ce to malam baka so a yanka kenan? Ya ce a yanka. Uqta'uha fi salah, ku bar na shiga cikin sallah ku yanka.
Allahu Akbar.
Ya ce ba in na fara, in na yi kabbara Allahu akbar ku ƙyale, ina karatu ma ku ƙyale, in na je ruku'u ku ƙyale, in na taso ruku'u ma ku ƙyale ni. Ya ce in na je sujjada, in na je sujjada ku zo ku yanka, domin in na yi sujjadan nan na kai kololuwa kenan, ban ji, ban ji, no going back. Malam Kaisho ya ce ƙwarai, malam yana cikin sallah, ya yi karatun, ya yi ruku'un, ya je sujjadan, yana cikin sujjadan ƙarshe aka kama dokta na gagarawa, kana ji kar kar komosi komosi, har aka ce a kawo maco maco, ya ce ana u'inukum ala nafsi, ai ba wani maco, ni da kaina na taushe kaina in baku. Me zaka taushe kanka? Ya ce na taushe kaina da sallah. Suka yanka, suka yanka, har aka fidda kafan ba motsi, ba motsi sam. Jini na kwarara yana cikin sujada, jini na kwarara yana cikin sujada. She likitan ya ce a zuba mai, mai mai zafi, in ba ka ya mutu. Domin in kana bleed, in ba tare ba you bleed to death, ka jini ya kwarara haka mutu. Mala yana cikin sujadan she aka batun man da ba ga mai ba, da aka zuba man she suma. Ya ce ranan da takbiratul ihram ya wuce shi kenan. Eh, ranar takbiratul ihram ya wuce shi kenan. Duma Umar ya je gona, Umar ya je gona kan ya dawo an yi sallah an bar shi.
Sai tara gidansa gaji baki ɗaya, ya ce ga gonan. Suka ce lafiya. Ya ce na ba da gonan ga fi sabilillah. Sai dan shi ya ce baba lafiya. Ya ce gonan ga ya shagalatar da ni game da barin samun sallah. Tun da wanga lamarin duniya ya shagalatar da ni game da lamarin Allah, na sallama na ba Allah.
Allahu Akbar.
Akwai daga cikin salaf wanda sallan jama'a ya wuce shi, yana bullowa ana fitowa ana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kun ji abin da fito bakinsa yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya ce sallah ya wuce ni, kuma gashi dai shiga masallaci ya sallah. Wannan ranan nan ladan sallan jama'an nan bai samu na sallan isha, yayi sallah daidai 25 cikin dare, ya ce na yi ne don in mayar wannan ladan sallan.
Allahu Akbar.
Ya ta'alluki mu da sallah yake, ba ruwanka, ba abin da kare na kamar sallah. Akwai wanda ma muka sani da ina jin cikin samari yanzu da alhamdulillah abu ya saki. Ɗan da akwai wanda yana press rigan shi, ya gyara rigan shi, in yayi sallah da shi ya bata mai layi, shi ya fite wando ya ajiye, fi da riga ya kawo wani mushe riga ya rata ya wurin dinkin tela, shi ya sa yayi sallah da shi, ya kare sannan ya doko mai kyau ya sa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Wanga shine lamarin sahabbai wurin sallah, ta'allukin sahabbai da sallah. Bayan Allah, duk damuwan da kake da shi kai dai shiga cikin sallah, buƙata ya biya. Domin da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sallah ce a'a bawa na ke yabo na, arrahmanir rahim, kana jinjina mini. Shi yasa duk lokacin da kake sallah kai da Allah ke magana haka gama. Shi yasa kana cikin damuwa da lamarin duniya, an saka cikin wani kunci, kum fa salli, tashi ka salli, na ji rabbak, ka kuɓuta da Allah, kai da Allah kurum, ka kebe kai da Allah kurum, buƙata ya biya. Akwai wa'ansu sun kira ni, malam wallahi muna da wani problem kaza kaza, shan ce bawon Allah kana ji, ko kuma bawon Allah kana ji, kai dai tashi cikin dare kai sallah kai kaza. To da ka fari wannan ka kare, she ce aha malam na ji, amma kuma dai ya rena wannan, ta rena wannan, ta fi son ko ya fi son ka ce kawo 50 million, kuma bayan 50 million nan a yanka sa. Ai maluman da ke batun yanke-yanken nan ba maluman ke sobo ku ne, in ba haka ba ku jin daɗi. Amma an ce tashi kai sallah, ki karanta la haula wala quwwa, ka karanta hasbi Allah wa ni'mal wakil, kana ga she kuma ce ha mala, amma kuma dai wato wannan da rubbish akwai da yake so. Nawa yake so? Yana son na malumman buga-buga, malumman boka, na kariya, na munafukan malumman sunna. Don Allah, manzo Allah ba ka bukatu gabansa ba, ba a zo masa da bukatu ba. Akwai wanda manzo Allah aka zo wurinsa ya ce a jayan kasa. Ashi manzo Allah na gwada maka azkar ne da addu'o'i. In kuma kana son yanka, kaka je wurin malam sam, kaka bar ya san ma ka yanka, sai dabban ka kurum, ka samu babban sa mai lafiya, ka sai abinka, ka kawo gida, ka sa wuka lafiya, ce Allah jinin ga zan zubar, ina da buƙata wurin ka, zan zubar jinin ga in baka, ka biya min buƙata na.
Allahu Akbar.
Dayan kayan ka ka kare ka fede. In kana da mata biyu ko uku, ka raba musu naman, ku gasa ku ci, buƙata kuma biya.
Insha Allah. Allahu Akbar.
Na ransa da Allah yanda buƙata zai biya kenan. Ko ka debi ka ba ummanka, ka kai mu kanin babanka, ka kai ka raba musu, ka raba mu kowa cikin gidanku, ku ci abinku. Kai ma malam, kai ma yankana ka ci, ni ma yanka na wanci. Amma ba wani a yanka da malam, karya ne. Yanka abinka. Kuma wallahi idan kana son ka yanka, in ku wadatattu ne, in ku wadatattu ne, ku duba cikin unguwan, akwai waɗansu da ka sani cikin unguwan na ci nama, waɗansu ba su cin nama she layyafa. Na ransa wani wa shinkafa she ranar layya. Mun tashi akwai wani abokinmu, kullum muka je gidansu tuwo ake yi, kullum tuwo. Na ce sile ya za ya ce ai mu she sallah, she babban sallah. To kaga ire-iren waɗannan in ka san su bayan Allah, she ku tafi gidan nan, ka je in ka kai nama gidan nan, jin daɗin da kwanciyar hankalin kurin zai bar Allah kuma ya sa maka jin daɗi da kwanciyar hankali.
Allahu Akbar.
Amma ka je ka ba wani kazamin mutum ya ci nama ya gama maka kafur nan, ya ce kai ka aje bakin hanya, amma naman na tumbin shi. Kai common sense na nuna maka karya suke yi. In kana da biyan buƙata wurin Allah, tashi kai sallah.
Ku tambaye masu sallah cikin dare, ba wanda ke jin daɗi in garin Allah ya waye ya kai masu sallan dare. In mai sallan dare in gari ya waye ya fi ka jin daɗi, kuma jin daɗi da ba shi ke kireto, Allah ke sa mai jin daɗi, bai yadda ya gamu da gamuwa har dare kuma ya gamu da damuwa har dare kuma yayi. Yi sallan dare, buƙatar ka ya biya. Duk abin da ke damunka tashi ka ce Allahu akbar, sannan ka nasu. Hatimul Asam da aka tambaye shi, malam ya kake samun nasuwa? Yace duba abin da nake yi ne, aj'alul ka'bata amama aini wasirata tahta qadami wal jannata an yamini wan nara an shimali wa malakul maut wara'i. Ya kake ka samu nasuwa? Yace ku ji yadda nake samun nasuwa, da na yi kabbara Allahu akbar, shayin sawara kaman ga Kaba gabana. Domin kallon Kaba, kana gaban Kaba wurin sallah, ku tambaye duk wanda suka je Makka, in kaga Kaba abin da kake ji cikin zuciyarka wani abu daban ne. Yace na yi wannan shan ce ga aljanna dama, ga wuta hagu, sannan kuma sirati na ƙarƙashin kafana, sa'annan kuma me ke kara maka rasuwa? Yace da na yi kabbar haka shan ce Hatim gyara wa mala'ikan mutuwa na baya. Kai don Allah bayan Allah, kai da yanzu ma Allah zai ce da mala'ikan mutuwa ya zo ya tsaya nan mu yi sallah.
Allahu Akbar.
Da yanzu Allah zai ce mala'ikan mutuwa je Darul Hadis ka saya su yi sallan Juma'a, ba she an gaya muku ba. Kaga wani kace amma ashe ka yi sallah, domin yana ganin wurin nan in ma ya tafi ma jin tsoron mala'ika mutuwa na daban ne. In zai mutu kuma to in an mutu ma a mutu da sallah mai kyau ko sai sa suke cewa sallu salata muwaddi'in, kai sallan ban kwana. Shi sa dan Allah kubar ana su cikin sallah. Mun gane muna cikin sallah, ka nasu kana ambaton Allah ne, kamar zuciyanka ya samu nasuwa da ambaton Allah. Allazina tatqum الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله لمن حسدنا، حسبنا الله لمن بغى علينا، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق، اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.